Assalamu alaikum. Me za ka yi yarinyar da kake so, kake ƙauna, kake so ka aura, ta zo ta janye maka, ta daina kula ka, kwata-kwata ta daina kula ka? Me za ka yi? You understand? A wannan me za ka yi? To, kuskuren da za ka yi shine ka je kana roƙonta, "Dan Allah ta ɗau wayana, dan Allah ki min reply." Shine kuskuren da za ka yi wanda zai hurting ɗinka a rayuwanka, wanda za ka zo ka yi da na shi. You understand? Kar ka yadda ka yi losing ɗin self respect naka, confidence naka da value naka. Wato a matsayinka na namiji, akwai abin da kake da shi wanda mace take girmamawa, abu guda uku. Idan baka da shi, mace ba za ta girmama ka ba. Na farko, value. Kana da daraja, mutunci a gabanta, tana girmama ka saboda kana da value, kana da daraja, kana da mutunci. Self respect, kana girmama kanka, kana ɗaukan kanka da mutunci, kana ɗaukan kanka da daraja, kana ba wa kanka girma. Duk mai ba wa kanshi girma yana daraja kansa, yana mutunta kansa, mace ma tana mutunta shi. Confidence, mutum mai jarintaka, mace tana respecting din namiji mai confidence. Kana so mace ta girmama ka, to sai kana da confidence. Lokacin da ka koma kana roƙonta, kana cewa ta ɗauki wayanka don Allah, ko ka mata laifi ne ta yafe ka, me baka yi laifin komai ba, to a lokacin ka yi losing wayan na abu guda uku: self respect, daraja da mutunci, confidence, jarintaka, sai value, darajanka. Ba ta ƙara ganin ka da mutunci ba. Kuma the moment ta daina ganin ka akan abu nan, za ta ringa maka abun da baka so. Za ta ringa cewa, "Siya min wannan." Idan baka siya ba, ta daina ɗaukan wayanka sai ka siya. "Yi min wannan." In baka, za ta daina chatting da kai. Ta gane cewa kai ka putting ɗinta in a pedestal, that is, kana son ta too much love a zuciyanka. Ka riga da kasa, idan ka rasa ta, rayuwanka ya lalace. Kai yanzu mata ba sa son ka. Idan baka kula ta ba, ina za ka samu mace? Baka da confidence, mata ba sa son ka. You understand? To, ta gane cewa kai ita ne kaɗai last hope ɗinka, baka da wani hope. Shine ta gane cewa idan ka batta ba za ka samu mace ba. To, wulaƙanci da rashin mutunci za a maka. Me ya kamata ka yi? Kar ka yi ta ka roƙe ta, kar ka yi mata komai. Ko zai yi sati ɗaya, zai yi sati 2, zai yi sati 3, you understand, zai yi wata ɗaya, kar ka roƙe ta. Idan bata kira ka ba, abin da ya kamata ka yi, ga saƙon da zaka tura mata, ka zama na cewa kai kana da daraja, kana da mutunci, kuma kana girmama kanka. Sai ka ce mata, saƙo guda biyu ne, saƙo guda huɗu ne, zaka zaɓi ɗaya. Na farko, zaka ce mata, "I like the way you carry yourself, but too much of it might appear to some people as if you're having too much ego. Ina jin daɗin yadda kika ɗauki kanki, amma idan yayi yawa, abin yana zama shirme da shiririta. Wa'yansu mutane har sun fara ganin cewa kina da girman kai, ki ringa kula." Kaga wannan message ɗin, is it kana bata warning ne? A'a. Kana bata sako ne? A'a. Kana bata shawara ne? A'a. Ta rasa gane kai, ta gane cewa kai ma you don't give a damn, baka tsoro ma ka rabu da ita. Ita mace, duk mutumin da a aikace baya tsoron ya rabu da ita, ita kuma ba za ta rabu da shi ba. Za ta ce wannan ko ya rabu da ni, zai samu wani tafi ni kyau. Yana da mutunci, yana da daraja, yana girmama kanshi. Amma ka koma, "Dan Allah, dan Annabi, na gagara cin abinci, wallahi zan mutu, ki taimake ni, ki ringa ɗaukan wayana," ba za ta ƙara girmama ka ba. Kuma na sha gaya muku cewa sai mace tana girmama ka ne za ta so ka. Ranar da mace ta daina girmama ka, soyayya da kai da ita ya mutu murus. Za ta fara girmama wani. Duk lokacin da mace take girmama ka, za ta so ka, tana son ka. Shi namiji abin da yake so shine girmamawa, ba soyayya ba. You understand? The moment mace tana girmama ka, to tana respecting ɗinka, tana son ka. Amma idan ta daina girmama ka, soyayya kuma ya ƙare. Soyayya na tafiya. Idan ba a girmama ka, ai ba a soyayya ma. Ka gani? Ko kuma ka ce mata, "You look ugly when you play hard to get, though I don't fall for such enemy." Duk lokacin da kike jin aji, abun yana muni. You understand? Ni ba na soyayya da irin wannan masu hali, but ina son shi haka. "You look ugly when you play hard to get, though I don't fall for such anymore." You understand? Abin da ya kamata ka tura mata kenan. Ko kuma ka ce mata, You forget your neighbor because he does not have private jet yet. Don't you know they say love your neighbor as yourself? Kin manta da makwabcinki saboda har yanzu bai sayi jirgi ba. Baki san an ce ka so wa kanka abin da ka so, ka so masoyinka yadda kake son kanka ba, yadda kake son kanka ba? Dole ne ka nuna mata cewa you don't baka tsoron a rabu, tunda dai ta yi choosing din a rabu, ita kuma za ta dawo. In ka nuna cewa kai kana tsoron a rabu, ita kuma ta rabu da kai. Allah samu dace.